A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau kuma muna ɗauke da fassarar mafarkin wato hajji kenan. Mutum ya mafarki yayi hajji, yayi ɗawafi, shi ma yana daga cikin mafarki da ake yawan tambaya. Mutum ya ce ya gan shi a Ka'aba, ya gan shi yana ɗawafi, ya gan shi yana aikin hajji. To menene abin da wannan mafarki ya ƙunsa? Duk da dai a dunƙule wannan mafarki ne na alkhairi duk yadda ka juya shi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To Ibnu Sirin yana cewa wanda duk ya gan shi yayi hajji, yayi ɗawafi, ya ba da shashin ibadu da ake yi na hajji, to wannan yana nuni a bisa nagartar addinin mutum da daidaituwarsa akan gwadaban addini, kuma sannan za a azurta mutum aminci kuma zai samu lada. Za a azurta ka aminci, kwanciyar hankali da samun zaman lafiya, saboda wannan guri ne na amana, guri ne na aminci. Awalam yarau anna ja'alna lahum haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Saboda haka guri ne na aminci. Sannan za a azurta ka lada, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hajji bai yi fasikanci ba, bai yi yasasshen zance na banza ba, to zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Sannan mutum zai biya bashinsa, sannan kuma zai ba da amanonin musulmi. Haka Ibnu Sirin ya fara wato fassara mafarkin hajji a cikin littafinsa Tafsirul Ahlam. To idan mutum ya mafarki kuma zai tafi hajjin, to wanda ya mafarki zai tafi aikin hajji a lokacin hajji irin yanzu kenan, to ƙaddara sarki ne aka tuɓe shi, ko gwamna ne aka cire shi, ko shugaban ƙasa, to wannan yana nuni zai dawo kan shugabancinsa. Ko ma dai waye aka cire shi daga muƙaminsa, to zai koma kan muƙaminsa ne. Idan kuma matafiyi ne ya mafarki a wannan lokacin, sai mafarki gashi ya tafi hajji, to zai sadu inda ya tafi ɗin bi iznillahi cikin zaman lafiya. Idan kuma ɗan kasuwa ne, to lallai kasuwancin da yake nan akwai wata gwaggwaɓar riba da zai samu. Idan mara lafiya ne kuma, Allah zai warkar da shi daga rashin lafiyar nan. Idan kuma bashi ake bin sa, to ya kwantar da hankalin shi, biyan bashi ne ya zo, zai samu abin da zai biya bashi. Wanda kuma bai yi hajji ba kafanin yi wannan mafarkin, sai kai mafarki a wannan watan kana yin hajji, kana ɗawafi, to wannan yana nuna cewa kana da rabo cikin samun aikin hajji insha Allah. Idan kuma mutum yana aikata wani abu ne mara kyau wanda yake na ɓata, to Allah zai shirye shi. Wanda kuma ya mafarki gashi ya umara ko ya hajji, to zai yi rayuwa mai tsawo, kuma ayyukansa za su samu karɓuwa. To idan kuma mutum ya mafarki gashi ya yi hajji amma kuma bai ba da shauran ibadun hajji ba, banda babu su ɗawafi, babu su sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ba shauran abubuwa su yanka da shauran ibadun hajji, kawai dai ya ga gashi hajji, an ce ya yi hajji, ko kuma iya kawai tsayuwa a Arfa kawai ya gani, to aka ce wannan mutum zai je wajen shugaba ne don wata buƙata da take ɓance shi. Idan kuma wato ya ga ya yi ɗawafi, a mutum ya mafarki yana yin ɗawafi a ɗakin Allah, mafarkin ɗawafi, to ba mamaki akwai wani muƙami maɗaukaki da za a ɗora shi a kai, wanda shuwagabanni za su ɗora shi a kai. To yaya kuma mafarkin talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak? Mutum ya mafarki yana talbiya a harami, to wannan yana nuni cewar zai samu nasara akan maƙiyinsa, kuma zai aminta daga tsoron wanda ya rinjaye shi. Idan kuma mutum ya ga yana yin talbiya, wannan a cikin harami mutum ya ga yana yi, in kuma ya ga yana yin talbiya a wajen harami, to shashin mutane za su rinjaye shi kuma za su dinga ba shi tsoro. Idan kuma ya ga cewan ya mafarki hajji wajibi ne a kansa amma kuma bai yi hajjin ba, gashi ya mafarki hajji ya wajaba a kansa amma kuma bai yi hajjin ba, a mafarki ya ga bai yi ba, to wannan yana nuni mutum yana da ha'inci cikin amanar da ake bashi, kuma sannan ba mai gode wa ni'imomin Allah ba ne. Allah ya kiyaye mu. Saboda Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istada ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allah laganiyun anil alamin. Ko kamar yadda ƙarshen ayat take, wanda Allah yake gwada cewa in mutum ya butulce Ya ƙi aikin hajji bayan ya samu dama yana da iko, to Allah ya wadata ga barin ibadar alam gabaki ɗayansu, wato gaba ɗaya talikai Allah ya wadata ga barin ibadarsu. To da haka idan mutum ya ga gashi a mafarki yana da iko amma ana cewa ya zo ya hajji ya ƙi yi, to wannan yana nuna ha'incin mutum, kuma sannan shi ba mai gode wa ni'imar Allah ba ne. Allah ya kiyaye mu. To sai kuma ran Arfa, wanda ya mafarki kamar gashi a ranar Arfa, to wato wannan mai sada zumunci ne, kuma in mutum ya yi jayayya da shi, shi da kanshi yake yin sulhu da shi, baya ɗaukan tension, baya gaba da mutane, baya riƙe mutane haka. Sannan kuma idan ka ganka ga ka a ranar Arfa, to wannan yana nuna cewa idan baka nan to zaka dawo, kuma dawowar da zaka yi gida zaka dawo cikin yalwataccen hali ne. Eh, zaka dawo cikin yalwataccen hali. Me yasa? Domin a ranar Arfa ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tara tsakanin Annabi Adamu da Nana Hawwa'u, kuma ya haɗa su a wannan lokacin. Daga nan aka riƙe wannan fassara. To ya mafarkin Ka'aba ita kuma? To mafarkin Ka'aba ina ganin za mu mata wato bidiyo ne daban insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da fatan an ji daɗin wannan bayani. Ma'assalam.